Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel ta mu ta Adam M2. Kamar kullum, sunana Adam Muhammad. Game da hauhawar farashin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ake kira da inflation kenan, hauhawar farashi. To, kowa ya kwana ya tashi, akwai abubuwa da yawa da wanda muka sani suke sa farashi yake tashi. Ma'ana, me dalilin da zai sa farashi ya tashi? Na farko, economically, abin da muka sani farashi yana sa farashi ya tashi, ko dai too much money in circulation, ma'ana kuɗi yayi yawa a hannun mutane, ko kuma a samu full employment, ma'ana mutane sun samu ayyukan yi, kuɗi ya samu ya wadata a hannunsu, ko a rage interest rate. Idan aka rage interest rate, mutane zai attract mutane su je su karɓo bashi, kuɗi yawa a hannunsu, ko kuma gwamnati ta yi increasing expenditure nata, wato ta fitar da ayyuka ta ko'ina yadda kuɗi za su wadata a hannun mutane, ko kuma ta rage yawan tax da ake sawa mutane da sauran kayayyaki, ko kuma ya zamana cewa raw materials da za a siya a producing product sun yi tsada, dole farashi ya tashi. So shine har aka raba su kaso biyu, da fiscal da monetary policy, that is fiscal policy ko monetary policy, da za a yi amfani da su idan farashi ya tashi a daƙile wannan farashin. Idan fiscal policy ne, farashi ya tashi, ana so a rage farashi, gwamnati za ta yi cutting expenditure ɗinta, ma'ana za ta rage yawan abin da take kashewa, domin idan ta rage yawan abin da take kashewa, so kuɗi zai ɗanyi karanci. Idan kuɗi ya karanci kuma a hannun mutane, kaga ba zancen sayayya. So idan ba a je an siya kayayyaki ba, so kaga kaya ba su tashi ba. Ba an samu kenan demand ya ragu, domin demand yana sa farashi ya tashi. Idan ana son abu, mutane suka yi ca akan abu, da farashi zai tashi da kansa. Ko kuma ta ƙara tax. Idan ta ƙara mutane tax da kayayyakin da ake siyarwa, ta ƙara musu tax, kuɗi zai ragu a hannun. Ma'ana, idan da kana da ₦10, kana biyan tax ₦1, aka ƙara ma zama ₦2, purchasing power ɗinka ta ragu da ₦1. So kaga wannan ma zai rage maka yawan kuɗi a hannu da zaka je ka siya abu. Kaga ta yi amfani da wannan hanya. Ko kuma idan ta za ta use monetary policy, za ta rage too much money in circulation, za ta rage yawan kuɗi by increasing interest rate. In ta ƙara interest rate, mutane ba su je su karɓi bashi a bankuna ba. Sannan ta rage yawan kuɗi a circulation, kuɗin da take turowa a rage su. Idan aka rage su, nan ma mutane ba za su samu yawan kuɗi a nan. Sannan ta rage yawan ma'aikata. Duk wannan abubuwa ne da ake controlling inflation da shi. So amma shin mu wani irin inflation muke fama da shi a Najeriya? Gaskiyar magana, inflation din ya samo asali ne tun daga cire subsidy na man fetur. A ka'ida ko a normally, economically, yawanci a duniya kowace ƙasa tana ba da subsidy. Subsidy shine za ka yi producing wannan wayar akan ₦50, ni kuma gwamnati ba na so a sayarwa da jama'a ta wannan wayar a ₦50, ina so a sayar musu a ₦25. To tunda ina so a sayar musu da akan ₦25, producer ya producing ɗin akan ₦50, ya za yi? Sai in ba shi ₦25. Idan na bada 25, kai consumer, final consumer, ka zo ka bada ₦25, ya tashi ₦50. Producer ya karɓa kuɗin shi, ya ci ribar shi, sannan kai an sa an sauƙaƙa ma. So wannan shine abin da yake a petroleum. Najeriya tana ba da subsidy akan farashin da ya kamata ya fita, sai a rage wa shi final consumer, wato kenan ɗan ƙasa, rage mishi wannan raɗaɗin da maimakon ya sai man a ne a kan lita ₦760, sai gwamnati ce bara in ba da ₦500, final consumer a siyar mishi akan 260 per lita. So duk wannan 500 ɗin gwamnati za ta dinga cikawa saboda jama'a ta samu sauki. So lokacin da gwamnati ta cire subsidy, zai zama na cewa kowa zai sai mai da kuɗinsa akan ₦770 da 60. So wannan farashin mai da ya tashi zai zama cewa ya hada ya zama kusan shine zai zama cost push inflation kenan, domin duk wani abu da za a yi producing, ko da diesel, ko bayan an gama a ɗauke shi a mota da petroleum, ko kuma wani da fetur zai sa yi producing abu, so wannan cost ɗin ya ƙaru na production, ya ƙaru na supply, ya ƙaru na zirga-zirga, komai da komai, duk abin da ka sani ya ƙaru. So sai zama dole farashi ya tashi akan yadda yake da. So wannan ya zama na cewa farashin abubuwa a Najeriya dole su ƙaru saboda an cire fuel subsidy. Tallafin da gwamnati ke bayarwa yanzu babu shi.